Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a halin yanzu. Takaitattun bayanai da masu rusa suka bada a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wasannin washe garin Kirsimeti a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Dan ita kaɗai ce gasar da ba ta hutu ba a halin yanzu. Kowace gasa ana hutu. Gasar cin kofin La Liga an tafi hutu a daidai wannan lokaci sai sabuwar shekara ta 2025. Haka zalika sauran gasanni banda gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ita ma akwai wasanni ƙwarai da gaske. Amma dai gasar ajin Premier nan ne inda hankalin mu yake, kuma dole mu dubi kalaman mai horaswa Mikel Arteta. Dan ba ƙwarai da gaske a cikin sansanin Arsenal akwai bayanin da zai yanka zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da dama. Ruwa zai taru a cikin zukatan magoya baya ƙwarai da gaske saboda gagarumin labari da aka samu na raunin ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske mu ga shin menene bayani kan Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da kuma lokaci da zai ɗauka na jinya a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai kan raunin shi ma ɗan wasa Raheem Sterling duka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a cikin wannan tattaunawa. Daga nan za mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain insha Allahu. Domin fa tabbas akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid. Za mu shiga ajin lissafi ne a daidai wannan gabar dangane da wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A saman teburi a nan lissafin yake, kuma dole mu shiga mu ma a wannan lissafi tare da mu domin ganin cewar mun warware bayanai kan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan gabar. Duk da alkawarin 'yan wasan Barcelona lasan takobi da wasu daga cikin 'yan wasan suka shiga a halin yanzu na shinkarin shekara ta 2025, duka dai za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin Real Madrid ita ma ba a bar ta baya ba, dan akwai bayanai kan mai horaswa wato Zinedine Zidane, tsohon mai horas da 'yan wasan Real Madrid, wanda rahotanni suke ci gaba da safa da marwa kan makomarsa a halin yanzu. Za mu dubi waɗannan bayanai da kuma rahotanni da suke ci gaba da alakanta ƙungiyar ta Real Madrid da Cefano Alphonso Davies na Bayern Munich. Kazalika akwai bayanai kan Virgil van Dijk a cikin sansanin Real Madrid tare da Liverpool ɗin gabaki ɗaya. Madrid kam su sauya sunansu mana kawai su koma Liverpool, su koma saka jan riga, dan suna maganin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, ga Virgil van Dijk yanzu ya zo ya shiga lissafin, kaga sai su haɗa kawai gabaki ɗaya, shikenan an riga an wuce wajen. Dole mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Za mu dangana birnin Manchester, musamman sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A cikin United bayanai ne kawai suke kai kawo dangane da ba'asi da mai horo Ruben Amorim bayar a daidai lokacin da suka shiga shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Za mu dubi waɗannan bayanai tare da raunin ɗan wasa Mason Mount, wanda yanzu shi ma yanzu kan ya zama tangaran a cikin sansanin Manchester United. Za mu je City, maganar cefano sabbin 'yan wasa kawai ake. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ma magana ne ta cefano 'yan wasa a daidai wannan lokaci, tare da bayanai da suka fito dangane da yunkurinta na ganin ta mallaki Jadon Sancho akan kontragi na dindindin. Za mu dubi duka waɗannan bayanai. Kawai ka kwantar da hankali ka kasance tare da ni, baka da matsala ko na minti guda. Duk za mu shiga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware zare da aba tare da wato rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa dangane da jerin bayanai da suke fitowa a duniyar ƙwallon kafa, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila nan ne za mu fara duba wainar da ake toyawa, dan fa waina kam ta ɗauki wuta ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Yam, akwai rikici a Arsenal na gaya maka, kuma dole daga nan za mu faro a daidai wannan lokaci. Sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mai horaswa Mikel Arteta ya gana da manema labarai a daidai lokacin da magoya bayan Arsenal ɗin da dama, musamman a ƙasar Ingila, suka shiga shirye-shiryen tunkarin bikin Kirsimeti a daidai wannan lokaci. Ta mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya tabbatar da cewa ɗan wasa Bukayo Saka zai yi jinya na makonni da yawa. Abinda mai horaswan ya bayyana kenan, ya ce ba zai iya ba da takamaiman bayani na kwanakin da Bukayo Saka zai ɗauka yana jinya ba, saboda ba shi da wannan bayani kamar da mai horaswan ya bayyana, kuma ba shi da masaniya dangane da wannan lamari. Kawai ya tabbatar da cewa abin da ya sani shine Saka zai yi jinya na makonni da dama kamar da mai horaswan ya bayyana. To, bayan wannan bayani, rahotanni ka san su ba sa shuru kuma ba sa haƙuri, daga nan sun fara safa da marwa dangane da raunin ɗan wasa Bukayo Saka. Wata majiya ta tabbatar da cewa Saka zai jinya na watanni 8, na makonni 8 abuwan. Mako ɗaya ɗaya har guda 8 shine abin da ake lissafin Saka zai kwashe yana jinya kamar da bayanai suka tabbatar.
Wata majiya da ta fito ta tabbatar da cewa kai tsaye kar mu tsammanin ganin Bukayo Saka ma sai watan Maris. Ta rikici ya balle a cikin sansanin Arsenal na gaya maka. Babu Saka, ai lissafi ya kwaɓe kenan gabaki ɗaya. Mikel Arteta shi da kansa a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗan wasan ta kuma duna gaba ba wai Sakan ba ne shi kaɗai, har da Raheem Sterling. Ya bayyana cewa Raheem Sterling shi ma zai jinya na wasu makonni, duk da shi bai ce makonnin da yawa ba ne, amma bayyana cewa sai a ranar wato Talatan nan ne za su samu ƙarin cikakken bayani bayan ɗan wasan ya ƙara samun gwaje-gwaje da za su tabbatar da kwanakin da zai shafe yana jinya. Ya ce nan da awa 24 a lokacin da ya gana da manema labarai yake tsammanin samun ƙarin bayani dangane da raunin ɗan wasan Raheem Sterling. A lokaci mai matuƙar muhimmanci, 'yan wasa irin waɗannan suna fita daga cikin togarka, akwai jan aiki a gabanka, musamman idan kai Mikel Arteta ne wanda kana ƙoƙarin gano totur da birkin Arsenal a wannan kakar saboda irin gwagwarmaya da suke. Suka bi direban tirela an bar su da aiki ba, duk da ya cika alƙawarinsa. Gaskiya na manta ban faɗa ba. Ya cika alƙawarinsa, tabbas saƙon ya shigo karawansu da Crystal Palace, irin rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal suka taka. To Arteta dangane da waɗannan jerin 'yan wasan su guda biyu, ɗan wasa Raheem Sterling da kuma Bukayo Saka, wanda suka samu rauni kuma za su jinya na wasu 'yan makonni, mai horaswan ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci dole ne ya dubi tawagarsa, abin da yake ɗauke da shi a cikin tawagar, ya duba ya ga cin ta ina ne zai fito da iyakar iyawansu domin ganin cewa sun mance da 'yan wasa da suke da rashin su, musamman ma Bukayo Saka a daidai wannan lokaci. Kamar da bayanai suka tabbatar, ya ce zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya fito da iyakar iyawan 'yan wasansa. Wataƙila zai amfani da Gabriel Martinelli a wannan gurbi, tunda mun gani kara da Crystal Palace din Martinelli ya buga wannan gurbi, kuma kamar da mai horo sun ya bayyana, dan wasan ya buga wannan gurbi, ya ba da tallafi, an zira ƙwallo, ya kuma zira ƙwallo, wanda hakan ya taimaka ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske akan matakin da ya dace. Arteta a nasa ɓangaren ya tabbatar da cewa kuma Martinelli ba wannan ba ne shine wasan sa. Ya bayyana cewa ƙarshen kakan wasan da ta gabata, karawan Arsenal da Everton, a wannan wasa na ƙarshe da suka fafata a nan ma dai dan wasa wato Gabriel Martinelli ya buga wannan gurbi na Bukayo Saka a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Ka san me? Akwai rikici a gabansa ba. Ban ga laifinsa ba ma in ya shiga kame kame a halin yanzu. Dan ana iya tafka muhawara ka ce Bukayo Saka fi kowa iya taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, babu mai yin ƙorafi. Amma kuma rashin sa, ka rasa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ka a kakan wasa, tabbas babban matsala ne. A wannan kakan ƙwallo nawa Saka ya ba da tallafi aka zira ƙwallo, nawa ya ci shi da kansa, wasa nawa ya ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal? Rashin sa gagarumin rashi ne wanda irin su babu yanda ka iya, dole ne ka ba da dama wa mai horoswa tare da yi mai uzuri. Kwarai da gaske, babu yanda ka iya, dole kai mai horoswa uzuri idan ya rasa irin waɗannan 'yan wasa masu muhimmanci a cikin tawagarsa a daidai wannan lokaci. Akwai gagarumin aiki a gaban mai horoswa Mikel Arteta a daidai wannan gabar gaskiya. Raunin Saka babban rauni ne wanda dole ne a tausaya masa, a kuma tausaya ƙungiyar ta Arsenal baki ɗaya. Wataƙila wannan rauni yana iya ɗaukan kofin gasar ajin Premier ma gabaki ɗaya ya mika ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan dama Arsenal ne kaɗai muke tunanin idan har ta yanke hukuncin buga ƙwallo tana iya kaɗo Liverpool a saman wannan teburi na gasar ajin Premier cikin kwanciyar hankali. To idan ba 'yan wasa irin su Bukayo Saka, ta ina za ka yin haka? Nagarta yake nuna a filin wasa a duk lokacin da ya ɗaure takalminsa, ya sanya safa tare da yin zanzaro da kuma ɗaure wandonsa na tinkaran wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Babu shi akwai damuwa, ko baya babu shi na wasa ɗaya, biyu, uku ba ne, ana maganan wasanni da dama ne ba. Watan Maris nan fa an riga an karkare wasanni a gasar cin kofin zakaru na rukuni, an shiga zagaye na 16, shi ma ana maganan murza leda a wasa na biyu ne a wasannin zagaye na 16, ko ma an shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a wannan gasa. Saka zai rasa lokaci mai matuƙar muhimmanci a cikin kakan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To kuma dama an faɗa rauni ne idan har ya kai mataki mai muni to sai ya yi wannan mako 8 nan, kuma gaga raunin da yake ya shiga mataki mai muni, Saka ya tabbata cewa zai ɗauki wannan dogon lokaci yana jinya. Kai, su ji kan shehu ba kanta na ga maka. Yanzu ne idan shugaban magoya baya Barista Umar ya bata ma ba zan neme shi ba wallahi. Dan na san menene gagarumin abin da ke damun sa halin yanzu. Rashin Saka babban matsala ne. Duk wanda ya san Arsenal ya san Bukayo Saka ya san an bar sa a ruwa. Babu kanta a cikin lamarin su ko na minti guda, amma kuma ƴan ƙwallo suna iya shan matanka su baka mamaki. Yanzu ƴan kwasan Arsenal ɗin ba an mamaki ba ne su zage damtse su takarwa saboda kar duniya ta zauna akan ba'asin cewa Sakan nan shine kaɗai ɗan wasan su mai rai wanda idan babu shi ba abin da suke iya yi. Amma dai ko za su buga ƙoƙarin nasu ma dai na wani lokaci ne gaskiya.
Akwai lokaci da idan an zo, in ba 'yan wasa masu nagarta irin su Sakan ba ne suka magana a rado, sai a hankali. Abubuwan sai a hankali gaba kiɗa. To dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa a cikin sassanin Arsenal, musamman ɓangaren ɗan wasa Bukayo Saka da ya samu rauni a halin yanzu, Arteta ya tabbatar da cewa a halin yanzu ba shi da wata masaniya dangane da wannan lamari a daidai wannan lokaci. Inda ya bayyana cewa abin da ya disa a gaba a halin yanzu shine kawai ya fito da iyakar iyawan tawagar 'yan wasansa. Ya ce abin da yake wajen tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba shi da ba'asi akai, ba kuma shi da wani abu da zai iya yi dangane da wannan lamari gaba ɗaya. Maganar gaskiya kenan Arteta. Ka fito da iyakar iyawan abin da kake da shi. In Jesus ne zaka saka ma ya ci gaba da ci maka ƙwallo, saka shi. In zaka ci gaba da amfani da Martinelli ne ka tabbatar da cewa ya ba da abin da ake buƙata a wannan gurbi, duk ka saka su. Amma fa na gaya maka, idan wuri ya wuri, nagartan nan sai ka neme shi. Mikel Arteta, babu yanda ka iya, kuma ba laifin ka ba ne. Ka riga ka sani dan wasa ne shi mai muhimmanci Bukayo Saka, idan babu shi akwai damuwa, akwai gagarumin damuwa. Zaka tuna wannan bayanin da ne ƙwarai da gaske. In kai sunan ka ma jikan Shehu ne, ko kuma kana ɗaya daga cikin su Mudassir Muktar ne, ko a'a kana wato Isa mai faci ne, duka ko ma dai kai wane ne, gaskiya zaka iya tuno wannan bayani da ne idan riga ta jike. Suna iya jajircewa su yi abin da ya kamata, amma fa akwai wasannin da nagarta irin ta su Saka shine kawai zai cece ka a cikin irin wannan wasan. Kuma yanzu ne lokacin da ake buƙatar su. Gashi a daidai lokacin da ake buƙatar su shi kuma ya zo ya tafi rauni. Watan Maris wataƙila idan an riga an kammala kakan wasa ba. Wallahi tallahi. Bari dai mu jira mu gani lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar, wanda akwai jan aiki a gaban su ƙwarai da gaske a wannan gasa a halin yanzu da suka rasa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasansu a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal a wannan mataki ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani da lamarin zai kasance, amma dai za a yi gumi kan a cikin sassanin Arsenal saboda rashin ɗan wasa Bukayo Saka a halin yanzu. Mu ajiye Arsenal a gefe guda, mun dubi kalaman mai horoswa Mikel Arteta musamman dangane da Bukayo Saka, mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kafin mu dawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu ga yadda abubuwa suke kasancewa a wannan gasa a halin yanzu. A gasar cin kofin La Liga akwai bayanai. An dita hutu kan, amma na ga maka bayanai yadda ka san ana buga ƙwallo a halin yanzu. Na ga muku ajin lissafi za mu shiga. Kwarai ku a gasar cin kofin La Liga ba ajin lissafi ne za a fafata ƙwarai da gaske. Ina ganin Saje Fulka da safe yana goyon bayan abokinsa maji daɗin Real Madrid. Wallahi ya dama na san zai goyi bayan sa. Aha. To amma fa ba a nan rikicin yake ba, sai an da 2025 ɗin nan ne. Ka san me faru ne? Barcelona ta kwafsa. Kwafsawan nasu ma yayi yawa yanzu da ya kai matakin da ban tabbatar da cewa sun kwafsa ba, sai da na zauna na dubi bayanan da suke fitowa daga cikin gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya halin yanzu a saman teburin wannan gasa. Barcelona a halin yanzu a wasanni da ta fafata ta yi rashin nasarori a wasanni guda biyar kamar da ka sani a gasar cin kofin La Liga. Kakan da ta gabata gabaki ɗaya rashin nasara biyar a Barcelona ta yi a kakan gabaki ɗaya. Wannan kakan kuma a wasa 19 har sun yi rashin nasara guda biyar tun kafin a je ko ina. Kuma alƙalmar ƙididdigar lissafin da suka fito a halin yanzu sun tabbatar da cewar Real Madrid ta yanke tazarar maki kusan 11 ne a 'yan wasanni guda bakwai da suka gabata. Don a waɗannan wasanni bakwai da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kwashi maki 16 a cikin wasanni bakwai. Wanda a cikin wannan wasa bakwai dama idan ka lissafa za ka ga cewar maki 11 ne dama ka baki ɗaya. To Madrid ta kwashi maki 20, ta kwashi maki 16 a cikin wannan 21. Ka san nawa Barcelona ta ɗauka? Maki 5 ga baki ɗaya. Saboda Allah, ta ina zaka ɗauki maki 5 a cikin maki 21 kai tsammanin zaka zauna a matakin da kake a teburin gasar cin kofin irin La Liga? Saboda Allah dai, tun wasan hamayya na El Clasico ne aka shiga wannan lissafi. Real Madrid ta kwashi maki 16, ta zira ƙwallo 20 tare da bari a zira mata ƙwallaye bakwai kacal a waɗannan wasanni da ta fafata guda bakwai gabaki ɗaya. Barcelona a maki 5 da ta ɗiba cikin 21. Ka san me faru? Ƙwallo 11 aka ci su kuma suka ci ƙwallo 11. Ɓangaren bayan ba sauƙi, damammaki ana samun su ba amfani da su, kuma an buɗe zani, ɗan wasa abokan karawa abokan hamayya suna zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ina rayuwa zai taɓa tafi a haka? Magana ta gaskiya. Suna ta alkawari, suna ta bayanai tsakaninsu, suna ta lason takobin cewar shekara ta 2025 za su inganta, za su da akan ganiyansu, za su taka rawar gani a cikin jerin wasannin da za su fafata. A karawansu da Atletico Madrid, ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai lokacin da ya ƙalubalanci Robert Lewandowski na cewar ya kamata ya ci gaba ya saka matsin lamba Wajen ganin cewa ya matsa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid akan matakin wannan fito da ƙwallo daga bayan, inda ya tunkari ɗan wasan ya gaya masa cewa ya kamata yi yunkuri na ganin ya hana tsohon ɗan wasan Barcelona Clement Lenglet yin amfani da ƙwallo kamar da yake amfani da ita sosai a wato ɓangaren tsaron baya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wato wance Atletico Madrid kai afo a wannan wasa da suka fafata. To, bayanin guda ɗaya shine, abin da yasa na kawo wannan bayani shine ko ba wai maganan mai tare abokan karawa a gida, wannan pressing kamar da Bature yake faɗa ba ne, duk ba shi ba ne. Ka gane, Barcelona komai daidai take yin sa. Ƙwallo ɗaya biyu da ake cin su a wasa dama an saba cin su. Ƙwallayen da ba sa iya zirawa shine inda damuwan yake. Kuma ba wai dan ba sa haɗa damammaki ba, suna haɗa damammaki bila adadin, amma ba sa iya amfani da su, shine inda damuwan yake a halin yanzu. A ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, an bayyana cewa sun shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya shiga wannan ɗakin canja kaya, ya ba da kalaman ƙwarin gwiwa, ya yi yunƙuri na ganin ya farfaɗo da 'yan wasan, saboda gabaki ɗaya sun riga sun ƙure matakin wato fuskantar ƙalubale da gwagwarmaya da koma baya a cikin wannan wato wasa da suka yi da ƙungiyar ta Atletico. Amma duk da haka kalamansa ba su yi tasiri ba ko na minti guda a cikin wannan wato ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma kuma an bayyana cewa akwai saƙo da ya fito daga ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wato bayan wannan karawa da Atletico Madrid. Yawwa, saboda bayanan sun nuna cewa rahotannin da suka fito daga cikin ɗakin canja kaya sun bayyana cewa yunkurin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu shine hankalinsu ya karkata gabaki ɗaya akan wannan gasa na cin kofin Super Cup da za a maza a shekara ta 2025, kamar da bayanai da suka tabbatar. Yawa, shine lissafin sa halin yanzu. Dan bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasan da ya ba da wannan ba'asi ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasan su ne. An bayyana cewa shi ya ba da wannan ba'asi, ya ce za su koma, za su huta, za kuma su shiryo domin tunkarar wasanni a shekara ta 2025. Ya bayyana cewa a halin yanzu dole ne su farfado. Yawwa, saboda za su manta da duk abin da ya faru a baya, kuma suna gani kamar an buɗe sabuwar kakan wasa ne a halin yanzu a shekara ta 2025 ɗin. Za su lashe kofuna kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin wannan ɗan wasa, kuma musamman fara daga gasar cin kofin Super Cup ɗin, saboda za su taka wannan rawa su lashe wannan kofi ne wa mai horaswa Hansi Flick, wanda daga zuwansa ƙungiyar zuwa yanzu ya taimaka musu wajen ganin cewa sun inganta abubuwa da dama. Duk wannan ba shi ba ne, mu gani a ƙasa. Yawwa, mu gani a ƙasa. Ni shine kawai damuwa na a cikin sansanin Barcelona a halin yanzu. Kuma ba kowa ba ne illa su Lewandowski nan ne ba za su dage kawai. Shikenan, damammakin da Lewandowski yake samu inda zai amfani da su da kyau, magana ya riga da ya ƙare, duk wannan gwagwarmayar za a daina. Duk da bayanai sun tabbatar a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suna ganin cewa duk wannan abin da yake faruwa ba wani abu ba ne. Sun gamsu cewa a shekara ta 2025 za su lashe kofuna. Kuma Hansi Flick, kamar da Joan Laporta ke da ƙwarin gwiwa, su ma mahukunta suna da ƙwarin gwiwa cewa zai shawo kan lamura, za kuma a dawo kan ganiya a ci gaba da murza wasanni ta hanyar da ya dace. Dan wasa Raphinha a wannan kakar tuni ya haɗa damammaki guda 60, wanda duk gasannin manya-manyan league a nahiyar Turai guda biyar ba wanda ya kai shi haɗa damammaki. To amma ƙwallo nawa aka ci a cikin damammaki? Duk yana da tallafin zura ƙwallo 10, amma ya kasa shi ɗin ma haka. Gaskiya kana haɗa dama 60 ka ba da tallafin zura ƙwallo 11, 12, ka ai ba ai amfani da damammakin ka ba kenan. Musamman Lika Lewandowski maziyaci ne, yana ɓarin dama yanda yake so ƙwarai da gaske. Amma wannan hutun da na ga maka da aka samu shine abin da Barcelona take buƙata halin yanzu. Suna buƙatar hutu ruwa a jalle, ya kamata su ɗan rabu da juna, kowa ya je gida ya huta, ɗan yi bikin Kirsimeti nan, ai bikin sabuwar shekara kafin a dawo. In suka manta da abubuwan da suka faru, suka ɗan wanke wato kansu, suka ɗan sha iska, wataƙila su da kan ganiyar su idan aka dawo aka ci gaba da murza wasanni a gasar ta cin kofin La Liga da ma gasanni a wato nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Lamine Yamal matashin ɗan wasa ne wanda Barcelona za su yi addu'an cewa zai burbure domin tunkarin wannan kofi da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta ya lashe takobin cewar za su yi yunƙurgi. An bayyana cewar ɗan wasan a shirye ke domin ya dangana ƙasar Saudi Arabia bayan wannan hutu. Amma kuma karawansu da Athletic Club shine abin da ake ganin zai wuya ya iya fara wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar, sai dai watakila ya shiga daga benci kamar da rahotanni suka bayyana dangane da raunin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ni na gaya maka zai shirya, zai ma buga waɗannan wasannin gabaki ɗaya duka duka, hayaniya ce kawai ake yi da maganan banza, amma ni na san Yamal zai shirya.
Zai kuma tunkari waɗannan wasanni ma ta hanyar da ya dace. Da yawa daga cikin 'yan wasan da suka tafi hutun da lafiyarsu ma ba za su taka rawar da zai taka a wannan kara ba ƙwarai da gaske. A ɓangaren raunukan 'yan wasa, shi ma Marc Bernal tuni muka gan shi ya fara yunƙurin dawowa fagen daga, inda ɗan wasan aka nuna shi ya dawo sansanin atisayen Barcelona, ɗakin ɗaga nauyi, yana yunƙuri na ganin cewa ya inganta wato kansa, ya kuma murmure akan matakin da ya dace, ya dawo an ci gaba da fafutuka da shi a kakan wasa mai zuwa bayan mummunan rauni da ya samu. Ansu Fati shi ma bayanai sun tabbatar da cewa yana buƙatar ƙarin lokacin wasa ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Hansi Flick, inda yake dakon damansa, musamman a halin yanzu da ɗan wasa wato Lamine Yamal ya samu rauni, yake addu'an cewa za a bashi wata dama a cikin sansanin Barcelona domin ya gwada bajintarsa. Naga Barcelona suna zawarcin 'yan wasa da dama irin su Christopher Nkunku tun daga kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ya zo, Joshua Kimmich, har da Nico Williams ma ana maganin in farashinsa bai ƙaru ba, kuɗin albashinsa bai ƙaru ba, Barcelona za ta koma, har da Marcus Rashford. Rahotanni suna ci gaba da alakanta su da cefano ɗan wasa Marcus Rashford, wanda ma wasu bayanan sun nuna kamar musanyar ba ni gishiri in baka manda ake tunanin yi tsakanin Manchester United da ɗan wasa Ansu Fati da Barcelona a daidai wannan lokaci. To in kun tashi dai ai musanyar ba ni gishiri in baka mandan da kyau. Rashford yana iya zuwa Barcelona ya bala'i. Ansu Fati kuma kusan shi ƙarshen ƙwallonsa ya zo ne, saboda munanan raunuka da ya samu a farkon tarihinsa na murzalida. Kai mu karkare bayani a cikin sansanin Barcelona a halin yanzu da maganar sabunta kontraki da kuma ya rajistar 'yan wasa. A cikin sansanin Barcelona an bayyana cewa Barcelona tana dakon ba'asi daga bakin wato kotu dangane da rajistar ɗan wasa Dani Olmo a shekara ta 2025. Gasar rajistar za ta ƙare a ranar 31 ga watan Disamba ne ba. Olmo ba a ranar da rajistar za ta ƙare. To yanzu akwai wasu jerin ƙungiyoyi, Atletico Madrid, Athletic Club da Sevilla, su ne ƙungiyoyi guda uku wanda suke ƙara matsa lamba gasar cin kofin La Liga saboda kada ta kuskura ta buɗe ƙofa wato Barcelona ta rajista wa ɗan wasa Dani Olmo da shi da Pau Victor. Rahotannin sun bayyana cewa kamar lokacin da wato Gavi shi ma aka zo rajistar sa ne, kusan abin da ya faru shine abin da Barcelona take ƙoƙarin wato so ya faru a wannan lamari, amma kuma a wancan lokacin ba a ba da dama wa gasar cin kofin La Liga ta tura lauyoyi ba. Yanzu kuma an ba ta dama ta tura lauyoyi, sun je sun ba da ba'asi a kotu, kuma ana sa ran cewar mai wato alƙalin zai ba da ba'asi a ranar 27 ga watan Disamba dangane da shin yaya ne lamarin Dani Olmo a cikin sansanin Barcelona. Eh, lokacin an gama bikin Kirsimeti, an yi bikin Boxing Day kamar da Turawa suke faɗa, an kuma shiga lissafin wato tunkaran sabuwar shekara kenan 2025. A wannan shekara Barcelona take sa ran za ta sabunta kontragin Gavi tare da Pedri a cikin ƙungiyar. An kulle yarjejeniyar fa duka sabunta kontragin su. Inda damuwar su yake a halin yanzu shine in an yi sabunta kontragin akwai inganta musu albashi da za a yi. To idan inganta albashin, ta ina za a samu damar shigar da wannan albashi shalkutar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ya zama da cewa an musu rijista akan wannan albashi kamar yadda rahotanni suka tabbatar? Kai, lamarin Barcelona Yesu, mu ajiye su a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda yanzu da alama sun da kan ganiyar su, dan kamar na faɗa cikin maki 21 sun kwashi 16. To in baka da kan ganiyan ka ba, ta ina zaka yi in aka magana ta gaskiya? To shine dai. Amma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar a halin yanzu 'yan wasanta sun shirya domin ganin cewa su ma sun ci gaba da taka rawa a shekara ta 2025. Yawa abin da suka fi mai da hankali a kai kenan. Kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, wanda a halin yanzu matsin lamba ta ragu sosai a kansa, ko mun ki ko mun so, matsin lamba ya ragu sosai akan mai horaswa Carlo Ancelotti. Ina kallon Ishaqa wakilin Real Madrid ina ta turo bayanai, shi dai kawai dan ba a saka Raul Asensio shikenan a kori Carlo Ancelotti. Ita ina zaka kori mai horaswan da ya ci maka manyan kofuna guda biyar a shekara guda ɗaya? Tsakani da Allah ki, ta ina? Kuma shi ma sani an riga an ɗora fatan makomarsa ga baki ɗaya ne akan wannan kofi na gasar cin kofin Intercontinental Cup ɗin nan. Ya san idan ya kuskure ya tafka wani kuskure ko na minti ɗaya a wannan gasar, ya san shi da Real Madrid dai shikenan sai dai ban kwana. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa matsin lamba ta ragu sosai, kuma ana ganin daga yanzu har ƙarshen kakan wasa Carlo Ancelotti shi zai ci gaba da jan ragamar horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Babu wani ƙorafi, ba ma wani gudu ba ja da baya kamar da rahotanni suka bayyana. Shugaban ƙungiyar, menene sunansa, Florentino Perez, ya ɗauki yadda ya bashi, ya ce kawai ci gaba da aiki. Kuma gasar cin kofin Super Cup idan ya samu nasarar lashe ta, ina ganin kam kenan.
Wataƙila har kakan wasa mai zuwa ma, kafin a karkare kakar wasa ta muna, za a ƙara masa kontragi. To sai za ka sai dai a yi ta haƙuri ƙwarai ku da gaske. Duk da shi Buhari Lawan ba ruwansa, kawai a saka ƙwallo a baka ne. Zai Ibrahim Dawakin Dakata yanzu ina ga su ma sun tafi hutu, kowa ma yanzu kan ya tafi hutu, musamman a gasar cin kofin La Liga, amma rahotanni sun ki tsakare. To a nasa ɓangaren, Zinedine Zidane, wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu horaswa wanda suke dakon wannan aiki na horas da 'yan wasan Real Madrid, dan shi Zidane an bayyana cewa a cikin lissafinsa na aikin horaswa Real Madrid ne kawai, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. In ba ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi ba, shi ba shi da ma wani lissafi na ganin ya karɓi wani aiki a wani wuri. Yanzu a Real Madrid gashi dai Carlo Ancelotti ya yi fankan fankan, ya tare ko ina da ko ina. A sansanin ƙasar Faransa ma Didier Deschamps sabunta contract. To Zidane, ina aikin ka zai fito a halin yanzu? Zaman gida kawai shine sabon aikin ka a daidai wannan lokaci. To a daidai wannan gabar da ake ta wannan bayani, akwai ɗaya daga cikin tsoffin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wanda shi ma yana nan yana taka rawa aikin horaswa, wato Xabi Alonso. Bayanai sun tabbatar da cewa Xabi Alonso da iyalansa a ƙasar Jamus hankalinsa a kwance yake, ba su da matsala ma ko na minti guda, babu wani abu da ya dame su na rayuwa saboda sun samu nutsuwa tare da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta ƙasar Jamus. Amma kuma in akwai abin da bayanai suka tabbatar da cewa zai sa mai horaswa Carlo, wato Xabi Alonso, ya manta da wannan kwanciyar hankali, shine aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To kaga dai wannan ya nuna cewa tayi ne kawai tsakaninsa da zuwa Real Madrid kenan. Ato yana son wannan aiki ƙwarai da gaske, ko shakka babu. Waɗannan bayanai sun tabbatar mana da haka a halin yanzu. Amma dai ku jira oga ya gama wannan aikin nasa tukuna da ya kwaso. Carlo Ancelotti kenan, shi ne oga. To mutumin da ya ci maka kofuna guda biyar a shekara guda dai, tsakani da Allah in ba oga zaka ce masa ba, to menene shi? Allah, Ancelotti oga ne. Kofi biyar, haba malam. Wasu ma shekara nawa suka yi su kofi huɗu kawai suka ci. Atletico Madrid shekara 4 da suka gabata kofin sa ɗaya tak. Madrid ta ci kofi biyar a shekara ɗaya. Ancelotti zama daram dan mai gidan mu kawai zamu ci a daidai wannan lokaci. To yunkurin su na inganta toga kuma ina aka kwana a halin yanzu? Bayern Munich bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu za ta yi yunkuri na mintin ƙarshe na ganin ta sabunta kontragin ɗan wasa Alphonso Davies a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin, kamar da bayanai suka nuna. Amma kuma Real Madrid an bayyana cewa hankalin ta kwance ke, ba ta cikin tashin hankali ko na minti guda, asirin ta a rabe ke. Yawwa, ba ta da wani lissafi ma na ta yi yunkuri na ganin ta hana Bayern ɗin sabunta kontragin wannan ɗan wasa. Sun dai san me suka taka ne kawai. Shi yasa nake ganin ba su buga hankalinsu ba ko na minti ɗaya. Sun san me suka taka ne. Yawa, Trent ne dai ina ga daga sun kammala wannan, menene sunansa, Alphonso Davies ɗin, shikenan sai Trent. Daga sun haɗa Trent da Alphonso Davies kuma kakan wasa mai zuwa sai a gudu ma kafin a fara ta. Matsalan kuma kar su sake yin irin ta Kylian Mbappe ne. Kafin 'yan wasan su samu daidaito a ta cin su. A to ka san ƙwallo haka take, ita zai ta koyar da kai abin da baka sani ba. Kaga yanzu duk mun riƙe tsammanin mu akan abubuwa wai ba wai 'yan a wani lokaci ana jira a samu daidaito kafin kowa shuka tsiyar da ke so. Amma dai 2025 ɗin akwai rikici a cikin sansanin Real Madrid, ina ga maka gaskiya kenan a halin yanzu. Dangane da maganar ɓangaren 'yan wasan baya, mu raba kafa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a halin yanzu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana kallon ɗan wasa Virgil van Dijk na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan lokaci, wanda yake da sauran watanni 6 kacal a cikin kontraginsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Van Dijk a nasa ɓangaren ya ce babu wani rana da ya sanya wanda idan aka wuce ta ba zai sabunta kontragi tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Ya ce babu wannan magana ko na minti guda. Abin da yake damuna da Liverpool ɗin nan shine ko ban sani ba, ban san me suke tunani ba gaskiya. Amma ta ya za a yi kasuwar musanya 'yan wasa ɗaya kai da kontragin 'yan wasan kan manya guda uku wanda sun fi kowa nagarta a cikin togar ya kare ka baki ɗaya, kuma a ci an zo har watan Janairu baka komai akai ba? An yi sun san me suke kuwa Liverpool nan? A tsakani da Allah sun san me suke? Gaskiya akwai matsala. Ya kamata a je a bincika wannan wurin a gani. Ƙungiyar su Jamil B Adam nan sai a hankali. Shine yake saka Real Madrid a gaban su ne Manchester Spain. A rada yanzu sun fi ƙarfin Manchester Spain. Allah kuwa. Suna ga wani yana tambayar sa yana cewa ina ne, ina labarin Manchester Spain? A rada yanzu kan hidiya ba Barcelona. Amma dai Real Madrid kan sun fi ƙarfin a ce musu Manchester Spain. Da irin wannan bala'in da suke kai, na ga maka karawar Madrid da Sevilla, ina an fara wannan wasa lokacin muna kallon karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Wannan ƙwallon da Kylian Mbappe da Federico Valverde suka sha, nace nagartan 'yan wasa ne kawai ke magana. Manchester United ba ta da wannan. Billahi lazi ba ta da wannan ko na minti ɗaya na ga maka. Kai na gaba ya gaba ne fa, na ba sai labari babba babba ne, ko a gidan giya ma akwai babba.
A Real Madrid ko giya suka sha suka bugu sun fi Manchester United taka leda da kuma 'yan wasa masu nagarta. Kai mu ajiye waɗannan bayanai mu mai da hankalinmu kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Sun dai bar kontragin manyan 'yan wasan su guda uku yana ƙoƙarin karewa, amma kuma 'yan wasan wannan bai sa sun shiga cikin damuwa ko tunani na minti ɗaya ko sun tsaya da irin rawar da suke taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ba. Dan Liverpool a halin yanzu saman teburi take a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Gary Neville, tsohon ɗan wasan Manchester United, ya yaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Hasali har an kai ga matakin da shi kansa yake bayyana cewa tawagar Liverpool ma gabaki ɗaya suna tuna masa da ƙungiyarsa ne ta Manchester United na shekarun baya lokacin da suka murzale da suka yi bala'i. Asalin United ɗin gaskiya ke magana, ba shiriri ta su manya yanzu ba. Asalin United ɗin gaskiya. Yawa kuma ku ga manya daina kira na wa yana ga wani mai akan Ten Hag. Ten Hag kawunsa ne. Ten Hag abokinsa ne kan tare muka gansu kuma tare muka haɗa su, tare kuma za mu bar su. Ba kyau shiga tsakanin yan uwa, kun sani dama. Yawa. Dan a cikin sansanin United na gaya maka ana nan ana muhawara, wasu har hakurin su ya fara karewa, amma na gaya muku ku ci gaba da haƙuri. Ku ci gaba da haƙuri kawai, Amorim ya san me yake. Ku ƙyale shi. Ni da na ga wasu har yanzu suna ta korafin cewa wai a mun magana kar in ce kaza akan United, kar in yi wane ne ka. To yanzu ni yaushe rabon ma da in kalli United in ce ne maganan banza akan sa? Ai na san tunda aka wuta na ƙarshen ko da hayaniya ma yazo. Kuma in dai an kame horosu wanda ya san me yake ka, ai shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kuma na ga muku ko makaho ne baya gani, amma kuma Allah ya bashi ilimin in dai rafa talabijin zai san me ake yi, to zai gaya maka Amorim ya san me yake yi. Lokaci kawai yake buƙata da kuma haƙuri. Wannan kakan wasan ku sallamar da ita gabaki ɗaya, duk abin da kuka gani ku karɓe shi kawai a haka. Kakan wasa mai zuwa ma da yawa daga cikin kakan dole haka za a haƙuri a ci gaba da amincewa da abin da mai horoson kawai ke. Kakan wasan shekara ta 2027 nan ne za ku tsora tsammani akan wannan tawaga na kuna buƙatar aƙalla ta na biyu ko na uku. Yawwa, amma dai kakan wasa nan wannan kakan da kakan gaba, abin da kuka gani kawai karɓe shi haka. Haƙuri ne da lokaci da kuma ba da dama mai horaswa aikinsa ta hanyar da ya dace. Kamar yadda na faɗa, maganan Roy Keane, contracting da aka bashi ba zai ma kai ya shawo kan matsalan ƙungiyar ba, dan ta nutse a ruwa sosai. Yanzu yana ƙoƙarin ma ya fito da wannan jirgin ruwan ne a cikin ruwa tukuna kafin ai magana menene da menene ya lalace. Kai sai an canja jirgin gaba ɗaya ba, sai an canja shi gaba ɗaya. To dole za a ɗauki lokaci, ka sani, sai an yi haƙuri. Amma mu koma kan ba'asin Gary Neville kafin mu mai da hankali kan Manchester United ɗin gaba ɗaya. Ya ce Liverpool tana tuna masa da tsohuwar Manchester United ɗinsa. In ya kalli Trent Alexander-Arnold yana ganin suna da wani David Beckham ne a gefe, yana saro ƙwallaye ana dasa su da ka. Ƙwallon da ya sara wa Luis Diaz ya dasa ta da kamalan an ci ƙwallo a wurin talabijin kenan, ina ga maka. Allah kuna raba ka. Kai, Gary Neville ya tabbatar da cewa a wasanni da Liverpool take murza, yana ganin a wasa ɗaya ana buga salon wasa daban-daban a cikin wasanni da ƙungiyar ta Liverpool take fafatawa. Liverpool dai gaskiya yanzu kam sai dai mu jira mu ga kawai abin da hali bi da su, amma suna ƙoƙari kuma sun nuna za su iya, sun nuna za su iya ƙwarai da gaske. Lokaci zai tabbatar da dukkan abin da muke buƙatar sani. Amma kamar yadda na bayani a faifan bidiyon na Turanci, yanzu ne lokacin da za mu gane za su iya ko ba za su iya ba. Idan baka manta ba, kakan da ta gabata Liverpool an zo ga wannan mataki tana jiran ta gargabar teburin Premier da kusan maki 8 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Arsenal. A ƙarshe Arsenal ta ba su tazaran kusan maki 7, ina ga City ta ba su ya kai kusan maki 10. To saboda bayan an juya shekara sun yi faɗuwar guzuma, sun yi da tuntuɓe, suna gwagwarmaya gabas da yamma, kudu da arewa, a ƙarshe aka ƙare. Sun ƙare a mataki na uku ne a wannan teburi na Premier. Arsenal ta gudu, City ta gudu, a ƙarshe City suka lashe wannan kofi. Bari mu gani. Arne Slot ya sauya salon wasa ƙwarai da gaske. Ya mai da shi suna ƙoƙarin mamaye wasanni, suna kuma ƙoƙarin riƙe wasanni ba tare da sun ba da ƙafafuwansu sosai a cikin waɗannan wasanni da suke murza ba. Allah ya kai mu watan Maris, watan Afrilu, hakan nan mu ga yadda abin zai kasance. A cikin sansanin Manchester United in muka mai da hankali akan ta gabaki ɗaya, mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewa dole ne su amince da abin da suke gani a halin yanzu, kuma dole ne su san yadda za a yi su inganta rawar da ƙungiyarsa take taka a wannan bugun kusurwa da ake buga da kuma saro ƙwallaye da ake cikin akwatin yadin na 18, wanda wannan shine babban abin da ya kamata su shawo kai a halin yanzu. Kaga wannan bugun kusurwa kwana, bugun tazara free kick, ko kuma a saro ƙwallo crossing kamar da Turawa suke faɗa, to shine inda matsalar United yake a halin yanzu. Dole san yadda za a yi su rage ƙwallayen da ake disa musu da ka raga. Duk wasa Arsenal ta ci biyu, Nottingham Forest ta ci ɗaya.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ma ta sha ƙwallo da ka a cikin wannan wasa da suka fafata. Ga bugun da ka sai tsaron gida da Mazraoui ya bada kyauta a wannan kara da suka yi. To duk dai a hankali a hankali ne za a ci gaba da tafiya. Amma kuma a labarin da muka yi da manya, gaskiya na gane cire Ugarte ma kuskure ne ba. Ni na manta da abin ne ma gabaki, amma cire Ugarte ma kuskure ne, maganin gaskiya. Dan da ya cire Ugarte ana ɗaya da nema cire Ugarte, ka san kasada ne da ma abu, in ka ɗauki kasada in ta aiki falillahi alhamdu, in kuma ba ta aiki ba to wallahi lissafi ya riga da ya kwaɓe kenan duka. Kuma da ya cire Ugarte, Casemiro saka, wai Casemiro da Casemiro ya sako ma da yafi, amma ya ɗauki ɗan Garnacho nan ɗan shirme ya saka Garnacho. Allah kai, Garnacho nan irin ta Marcus Rashford shi ma da yake buƙata halin yanzu. To mai horaswa Ruben Amorim dai bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ya bayyana cewa sai sun bibiyi lamarin Marcus Rashford sun gani kafin su yanke hukunci a kansa, shin zai iya tunkaran karawansu da Wolves washe garin bikin Kirsimeti ko ɗan wasan ba zai iya ba. Mai horaswa Ruben Amorim ba a nan bayanin zai tsaya ba, ya bayyana cewa kowa a cikin Manchester United ya gaji da ƙalubalen da ƙungiyar take fuskanta a halin yanzu. Sun gaji da wannan ƙalubale ƙwarai da gaske. Ya ce dole ne su amince da wannan ƙalubale da suke ciki a halin yanzu, kuma dole su shawo kan matsalolin, kuma dole ne su amince tare da shiryawa domin ganin cewa sun taka birki wa dukkan waɗannan ƙalubale da suke fuskanta a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Ku ba shi lokaci, zan ƙara jaddada muku, lokaci yana da matuƙar amfani. In kun ba da lokacin nan, a ƙarshe ku za ku ci riba. Kaga Arsenal ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta, Jurgen Klopp kafin ya bar Liverpool, Pep Guardiola sai da ya asaran kakan wasa guda kafin ya mai shirya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Enzo Maresca ne dai kawai shi ɗin ma, amma a farko sai da aka sha wuya. Wasannin da aka fafata na share fage na shirin tunkaran kakan wasa, in kai la'akari da irin yadda wato Chelsea ta yi gwagwarmaya zuwa yanzu, zaka nuna cewa ƙwarai da gaske 'yan wasan an yi aiki tukuru a kansu kafin suka gane abin da mai horaswa yake so su fahimta a wasanni da suka murza ƙwarai da gaske a wannan gasa. To shine dai, ku ba da lokaci, ku ƙara haƙuri, komai zai zama labari a ƙarshe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amma ba sai an yi kora. Haka kamar su Mason Mount nan, Mount fa yanzu an ci jinyan makonni 10 zai shi ma. Makonni 10, Mount wani ƙwallo ya buga ma na kirki da har zai je jinyan mako 10? To gaskiya dai yana da matsala. Sai su Gamba Umar watakila sun taimaka masa, wani ya bashi kyautan kafa a cikin ku. Ko Muhammad ma zan ba ministan cikin gida, ka bashi kyautan kafa ko kuma ka tura masa yaji ya sha. Eh, watakila ya murmure in ya kan in aka saka masa yaji a idansa. Shugaban magoya baya ko ka za mu tura ne kan. Aibi ba ina ga gaskiya ya kamata ba san yin da za a yi. Kaga Aibi ya bata fa, wallahi na ga maka, dan an ci Manchester United yadda ka neme shi ka rasa kam ya bace. Kakani ka daina dariya motan gawa. Ba kyau, wallahi ba kyau. Zan baka shawara Aibi. Eh, ba halinka ba ne na sani, amma kuma an dora ka har kana ka san wai cewa yake za su je Barcelona su sayi Pedri, za su ɗauki Pedri maye ne yaro. Ka ji ba su kusa da za ku ba mai suna abin, ka kalli gidanka ka sha kan matsalar gidan kafin ka kalli gidan wani. Magana ta gaskiya kenan a halin yanzu. To su ma an bar ku da su jinyan mako 10 kan ai kenan. Eh, bari dai mu jira maganin da lamarin zai kasance. Kai a cikin sansanin Chelsea, mu raba kafa da sansanin Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea za ta biya kuɗin fansa fam miliyan 25 domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Jadon Sancho daga Manchester United. Eh, bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea ta gamsa da abin da ɗan wasan yake a halin yanzu, suna ganin cewa ƙwarai da gaske wannan farashi ya kai kuɗin da ya kamata su biya kan ɗan wasa irin Jadon Sancho a halin yanzu, kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea ta gamsu da irin ci gaba da ɗan wasan ya nuna da kuma ɗa'ansa a filin wasa da yanayin rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kisa suke yunkuri a halin yanzu domin ganin cewa sun biya wannan kuɗi fam miliyan 25 domin su tabbatar da ɗaukansa a hukumance zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ba dai ɗaukansa ba tukuna. Kwalliya dai ta biya kuɗin sabulu shine mafi muhimmanci. Ka san Sancho fa ba ƙaramin ɗan duniya ba ne. Ko da yake yanzu dai gaskiya a Chelsea ya ɗan nutsu. Ya nutsu ƙwarai da gaske. Ba mu ji ana maganin tafiya ko in ce zuwa sansanin atisaye a makara ba. Ba mu ji ana maganin ya wani laifi ba, ba mu ji ana maganin ya zagi mai horaswa ba. Kuma ka san yanzu ya koma birnin London. Dama shi haifaffen ɗan birnin London ne. To yanzu yana kusa da iyayensa, yana kusa da ƴan uwansa da kuma iyalansa gabaki ɗaya. Wataƙila shi yasa hankalinsa ya ɗan kwanta, ya samu nutsuwa a wannan birni na wato London a daidai wannan lokaci. Dan na ga akwai wani bayani da na ga taɓa yi kwanakin baya na yadda yake jin daɗin birnin London, ya dawo gida yayi kaza yayi kaza, duk dai kusan irin haka ne. Dan ka san shi ma haifaffen ɗan birnin London ne a daidai wannan lokaci. To bara dai mu jira mu gani. Kaga United ɗin ma an kurta na wataƙila Ruben Amorim da ya da shi, amma Amorim ma ba zai ƙwallo da ɗan malalaci ba. Maganar gaskiya.
Sosai ma ku a yi da irin su sansanin Chelsea su da suke dan san lalaci daga lokaci zuwa lokaci. To amma dai gaskiya a United ba sa buƙatar Jadon Sancho a halin yanzu. A ga wasu suna cewa United ma da an bar menene sunan sa, Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy da zo shirya ƙungiya akan wasa huɗu kawai na buƙatar sakamako. Wannan yana shiri ne dogon lokaci, shekara da shekaru, shine shirin da Amorim muke a halin yanzu ba. Allah sarki. Ka jira kawai ka ga abin da zai je zo a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kai a cikin sansanin City mu karkare ta a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa City, a cewar rahotanni daga majiya mai tushe, City za su sallamar da 'yan wasa biyar zuwa shida daga tawagarta na farko, za kuma ta ci fano mutum shida nan da 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ko kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ko ƙarshen kakan wasa shine lissafin City a halin yanzu. 'Yan wasa mutum shida, biyar zuwa shida za ta ci fana ta kuma kama mutum shida. Ka san me lokacin da suka karya waɗannan dokokin ma abin da suka kira? Ka san akwai kasuwa guda ɗaya suka sai mutum 11 ba. Lokacin da suka zo suka yi fafutuka tare da Manchester United na lashe Premier ba. Lokacin da suka karo Roberto Mancini kakan wasa ɗaya suka to an ban da cuwa-cuwa dama ta zai ka sai mutum 11 kakan wasa ɗaya na tawagar farko ma. Allah, City sun daɗe suna cuta, maganar gaskiya Allah. A wai su in ka dama ka ɗauko bindiga ka zo Najeriya. Na gaya maka. In kana da wakilan ka ma Najeriya, su Abdullahi Balalo, ka ce musu Sulemini ko shi ko su menene sunansa Usman, ko da duk sun ɓata ne ba. City an ci ku a wasa goma sha nawa ku kaɗai. Saboda Allah a ci ku, United sun sha ku. United fa, bayan United sun sha ku fa, sun je Tottenham sun ci su, sun je Nottingham Forest sun ci su, kafin nan ma menene su Arsenal ma sun ci su. United din fa ga Bournemouth ma sun zo sun ci su, amma United sai da suka ci ku tsakani da kowa ba an kan jirgin point kenan. Wai aka ce Pep yanzu ya zama Father Christmas. In dai kana buƙatar kyauta, kawai ka nemi Pep, za a baka kyautan maki uku cikakku a asusun ka, ka ɗauke su ka tafi, babu wanda ma zai iya tare ka ce maka ina zaka je. Pep ne baka yawa, sai a bar maka kayanka. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.